Fa innahu kana lil awwabina gafura, ƙofarsa abu da take gyara. Kana gyara ka zo zan karɓe ka, kenan. Kaga dai rayuwa ta nan an gyara kuma saboda tare gaba. Sannan sai ya ce kuma zumunci, zumunci su ma yan uwa, ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Sannan sai kuma hana ka almubazzaranci. In kai almubazzaranci za ga dan uwan shedan a kiyama za ta ɓaci. La tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayadin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Haka ya dinga lissafi, ya dinga lissafi, ya faɗi siffofi masu yawa wanda da su ne ake shiri saboda mustaqbal ɗin nan. To wannan shi ma wani ɓangare ne na wannan. To sai na ƙarshe a wannan ɗin, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ce da mu: ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algarur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Wannan ayar akwai hira da aka yi kwanakin baya da shugaban Amerika, akwai hira da aka yi da Secretary of Defense na Amerika wanda ya zamanin Bush. Abin da suka yi ya fassara wannan ayar. Shi Obama ya kalli power yadda take, ya ce ya shugabanci Amerika, ya ga duk wani shugaba da ya isa a duniya, ya ga duk wani gawurtaccen mai kuɗi, ba ma riƙaƙƙe ba, gawurtacce, ya haɗu da gawurtattun masu ilimi. Ya ce amma duk wanda ya gani sai da ya fahimci kowa yana ganin dabararsa da ƙarfinsa ita ce ta kai shi nan. Da kansa ice duniya akwai matsala a hankalin mutane yau, akwai matsala. Shi yasa kaga duk wanda yake da fawa ko dukiya baya tausayin kowa, baya tuna wani abu, saboda gani yake shi ya kai wannan. Ƙaruniya kenan, wanda ƙaruniya yana cewa inna ma utituhu ala ilmin indi. Kwanan nan aka yi da shi, yace ya sauka shekara 8, yace ya fahimci hankalin duniya akwai matsala, psychology akwai buƙatar a gyara shi. Shi kuma sakatare na defense ya ce lokacin Bush sun zo wani taro, shi tun da ya fito ya shiga motarsa ya ɗauko abinsa yake dubawa, bai san inda aka tafi ba, kawai tafiya ake, bayan da aka tsaya sai da aka zo ƙofar hall, shi ta ƙofar da ya shiga bai sani ba, kawai aka shige da shi, an zaɓi ƙofar da zai shiga, ana zuwa inda zai zauna gashi. Ce amma yau gani na zo zan shiga gurin da na taho daga gida sai da aka datse ni guri biyar, da na zo shiga mutumin da da sai da ɗage zai hango ni shi ne ya tsaye da ni ya ce identify yourself. Ya ce sai ya gane fawa wata kyauta ake wa mutum, mai kyauta in ya karɓe ta ka zama ba kowa ba. To wannan Ubangiji ya ce kada duniya ta ruɗe mu, duk abin da kake ciki ka tuna akwai mai ita kuma kyauta ya maka, to wannan shi zai zame maka sinadari na samun lahira. In mutum bai bi wannan ba zai shiga cikin waƙalar shaidanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Shaidan aka gama yanke hukunci aka shigar da kowa wuta, Allah ya kiyaye mu, zai ce Allah ya yi muku alkawari na gaskiya, ni kuma na yaudare ku, fa akhlaftukum, na kuma saba muku. Saboda haka la talumuni wa lumu anfusakum, kar kowa ya zarge ni ko zargi kansa, dan ba wanda na ɗauka na tura shi kan banna, kiran ku ne kuka ka amsa mun kawai. To wannan sanin duniya yanda take, da kada wani abu ya ruɗe ka dan kana kai, to shi zai taimake ka kai gina lahirarka. Da wani zaka yi dan Allah zaka yi, zaka dage sosai. To wannan shine a taƙaice. To sai wani matakin na abin da yake jawo ɗan adam yake lokaci ke tozalta a gurinsa, shi kuma abu biyu ne. Ɗaya shine kai kanka, mutum a kan kansa shi ke tozar, shi ne yake da abin da yake tozarta masa lokaci. Ɗaya a ciki shine mutum ya wayi gari ba shi da lissafi a rayuwarsa, komai wato bargajaja bargada balla yake tafi da rayuwarsa, ba ta da tsari. To tozarta lokaci daga gurinsa ne.
Yana buƙatar nizami wanda zai tsara komai. Sannan na biyu, yana da abubuwan da suke buƙatar wakiltarwa, wato delegation, ya zama na bai yi ba. Saboda haka abubuwan za su taru su mara yawa, ba zai iya warware abubuwa ba gabaki ɗaya, sai ya ɓata tara ɗaya ba ta gyaru ba, ko ya ɓata 10 ɗaya bai gyaru ba. Wannan daga mutum ne. Sannan akwai mai halin shiririta a cikin al'amuransa, kullum shiririta ce da shi. Sannan akwai sabga, wani mutum mai sabga ne, in ya tashi abubuwan sabga ya jikito wannan, ya ɗauko wannan inan, ya ce bari in gama wannan, in an jima ya nan, sai lokaci ya ƙare, in wani abu zai kuɓuce masa sai ya kuɓuce masa. Sannan akwai ƙarancin sha'awar abu wanda gundura take kawowa. Mutum ya saka abu ya dinga cin ya dinga yin kamar cin ƙwan makauniya, babu tsari, idukufa har abin ya gundure shi. To in ya samu wannan zai yi kasala wajen yin wannan abin da zai kai ga nasara gare shi. To wannan daga mutum ne. To sai kuma abin da zai shigo masa ba shi a kan kansa ba. Na farko abin da yake ci wa mutane lokaci shine kawo mutum ziyarar da ba a shirya ta ba. Kana zaune ka shirya za ka tafi makaranta, sai wani ya zo ya ce da Allah na zo gurinka akan kaza kaza kaza. Ko tsayawa ka yi a lokacin ka ba shi uzuri, to sai ka ci lokacinka. Shi yasa in ka je Ingila da safe lokacin tafiya aiki, za ka tarar ko wani yana da tsari na fita gurin aiki. Ya san daga gidansa zuwa tasha ta jirgin ƙasa ko kuma gurin da za a shiga mota minti kaza ne. Ya kuma san minti kaza zai tsaya a gurin abin hawan zai zo. Ya kuma san minti kaza abin hawan zai ɗauke shi zuwa ma'aikatar bakin da zai tsaya. Ya san in ya sauka daga abin hawan minti kaza ne zai ɗauke shi zuwa cikin ma'aikatarsa. Ya gama lissafe su ga baki ɗaya ya can su. Saboda haka in kai baƙo ne ka gan shi, kana ce da shi "Excuse me", daman ba zai waiwai sai ɗaga hannu ya ce "I don't know", kawai shi kenan. Iyakacin ansarsa kenan gare ka, "I don't know." Saboda in ya tsaya maka za ka ci masa lokaci, kana cin minti 2 calculation ɗinsa ya karye. To saboda haka wannan yana lalata lokaci, mutum ya samu asara. Na biyu, waya. Mutum ya dinga yin ta kamar cin ƙwan makauniya, koyaushe a bugo ya ɗauka, a bugo ya ɗauka, a bugo ya ɗauka. Babu wani lokaci da shine na ɗaukan waya da lokacin da zai wani aiki. Wannan ta bugo a bugo maka kenan. Sai kuma game wanda mutum zai ɗauka ita ya kai as-salatu, yana ta yi yana ta, amma yana da wani abu a gabansa fa mai muhimmanci ya watsar, ita yake yi. Sai kuma jira, shi ma na cin abin da ke ɓata lokaci, jira. Su ƙasashen Turai sa suka tsara abu a lissafe, kowace tasha akwai duk minti 5 jirgi zai tsaya, minti 5 mota za ta tsaya, za ta ɗauke ka ta kai ka inda kake so. Sai ga mutum yana da gurin aiki daga nan Kano zuwa Lagos kamar a Rasha, amma yana zaune a Kano kuma da safe zai tafi wurin aikinsa kuma ya dawo. Saboda an gama tsara abu ba za ka yi jira ba. Amma mutum ya zo ya zauna ya awa ɗaya biyu yana jiran abin hawa, lokacinsa ya tafi. Sannan kuma lalacewar na'ura ita ma tana cikin wanda yake tozarta lokaci. Yanzu wannan abin da muke yanzu, Allah ya sauwaƙe, da wannan amsa kowar ta samu tangarɗa, to da lokacin muka fara taron nan ba zai yiwu ba, lokaci sai ya tafi. To wannan shi ma a dunkule a taƙaice kan na cinye lokacin. Sai dai abin da zan ce dangane da harkar lokaci, mu lura da abubuwa guda uku. Na farko, mu san ƙimar lokacin. Na biyu, mu zama muna da filan a kan lokaci, shine mu zama muna da manufa wadda muke so mu cimma, sannan mu sanya ayyukanmu wanda in muka bi su za mu kai ga wannan manufar. Sannan kuma rayuwarmu ta yau da gobe mu zama mun mata tsari, mun fitar da shedul daga yin kaza sai kaza, daga ƙarfe kaza sai kaza. Sannan kuma mu zama mun zartar, bayan mun yin ba mu ƙi aiki da shi mu aiwatar. Sannan bayan mun aiwatar, in lokaci ya zo ko mako ɗaya ko kuma duk kwana ɗaya, ka zauna ka bi abin da ka yin, abin da ka tsara fulan nan a kansa kake ko ka bari. To wannan shi ma Abin lura ne dangane da lokaci. To sai kuma yadda za ka yi wato idara ta lokaci ɗin, shine wato time management, ka tsatsara komai dai shi kenan. To wannan a taƙaice shine abin da nake so na gabatar. Ina fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu lura. Sai dai kawai a ƙarshe, ɗalibai a kowace irin duniya, rayuwar ɗalibai da ƙungiyoyi na ɗalibai shine yake nuna wayewar ƙasa, wayewar al'umma, kuma shi ke nuna cewa al'umma tana da makoma nan gaba mai kyau. Domin in suna da tsare-tsare mai kyau, kansu a haɗe, suna da basira, suna gane inda aka dosa, suna sanin ci gaba, suna sanin inda aka wuce, suna sanin lokaci, da shi ne al'umma take fin wata al'umma. Idan ba a kula da lokaci, baya ake ci, mutum zai zama ɗan baya ga dangi. To wannan rayuwar ta ɗalibai tana da muhimmanci, kuma kowa ya zo ya san ba shiga ƙungiya ce ta kawo shi ba, ya tattara rayuwarsa a nan, ba cin abinci ne ya kawo shi ba, ba samartaka da 'yan matanci ce ta kawo su ba, wani abu suka zo su yi su gama don su ba da gudunmawarsu a rayuwar gaba. To wannan yana da muhimmanci sosai. Sai a ƙarshe, maganar da Profesa ta yi dangane da harkar auratayya, duk da ba ni zan magana ba, albishir ne. Mu mun zauna, mun kafa makaranta, mun rubuta littafi, mun samar da curriculum na orientation na ma'aurata, mace da namiji. Mun samar da mace guda 120, ita ce aka yi training, ita ce malama wadda za ta dinga koya wa mata wanda za su yi aure, yadda za su yi da kuma wanda suke da auren. Sannan an kuma da ɓangaren maza nan ma wanda ake koya musu yadda za su zauna a aure, yadda za su kula su ɗauki nauyin da yake kansu da kuma tarbiyyar da za su yi nan gaba. Yanzu har an yaye set na biyar a ciki. Yanzu an sake zuba wani set ɗin wanda wannan mako mai zuwa zan zo musu lakca, da duk koyaushe in aka gama shi wata ɗaya zan zo ne summary na abin da aka yi. Wani abin sha'awa, a wannan set ɗin da muka yaye, a cikin ɗalibai da suka yi jawabi da aka ba su dama, akwai wani ɗalibi da ya ce shi zamansa da mai ɗakinsa, wai da irin haƙurin da yake da ita, sai zama har da shi yake tawassuli, yana kama ƙafa a gurin Allah idan yana da wata buƙata. Ya roƙi Allah, haƙurin da nake da mai ɗaki na, Ubangiji na roƙe ka ka biya mun buƙata ta kaza. Amma da ya zo ya shiga makarantar, da aka zube masa haƙoƙin, sai zama yana istighfari, sai ya san shi ne yake zaluntar ta, sai ya gane. To kun san meye fa'idar da ya ka samu a nan? Ba iya ta auren ba. Makarantar ta yi masa amfani ta fuskoki. Farko dai, shaiɗan ya masa shigo-shigo ba zurfi, ya samu gururi tsakaninsa da Allah. Shi yana ganin na Allah ne wannan aikin, har zai kamun kafa da shi, amma a gurin Allah ba mutumin kirki ba ne. Aikin ko ba haka wani shaiɗan yana ka in sai da ya zo mutuwa ya ga wannan, to da ya cutu. Kaga ya samu wayewa tsakaninsa da Allah ya kyau, kuma shaiɗan ba zai samu damar karya shi, halaka shi ba. Sannan kuma nauyin da yake kansa, wanda da shi ne zai samu alheri mai tarin yawa, ya gane shi, kuma zai ɗauka tafi lahira da tarin guziri wanda ba zai dana sani ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.